Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi gagarumin nasara mai girma a hawansa shugaban jam'iyya. Yanzu shi ma ya rungumi gwamnoni guda biyu bakin haye, sun zama 'ya'yansa, sun zama 'yan jam'iyyarsa, kuma sun zama abokan tafiyar wannan gwamnati. Za a gudu tare a tsira tare da girma da arziki albarkacin Annabi Muhammadu. Kowa yana son ya fita.
Abin da ake musu tsoro, kasi noman tashi da kota su shekara a gona su kare a ma'auna.
To ai shi dan adam ya tafi nema a kyakkyawan zato, Kabiru, ba buƙatar mummunan zato in ba mummunan zuciya ce ta game da shi ba. Ne ƙoƙarin.
Amma abin da 'yan Najeriya suke cewa, duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, dan Allah ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba, zai ba da labarin abin da zai faru a baya.
Ai ba wani mutum da yake noma da iya buburi. Duk wani manomi bai yabi buri ba. Wanda iya buburi shi zaka gaya wannan. Mu ba ma yaban buri, mu manoma ne. Mu abin da muke kallo, Kabiru.
Na'am.
Wannan al'amari na siyasa kowa yana son ya yi ta haka, Malam Alayi.
'Yan Najeriya sun ce ku gama tattara gaba ɗaya, kun tattara kanku a mahallaka.
To ai su suke ganin haka. Jirgin Annabi Nuhu ma da aka kera shi kalilan ne suka hau, shauran suna dariya suna an hau shirman banza, su suka tsira ko masu dariya suka mutu. Kabiru, ga nasara tana ta tabbata, gwamnoni zuku zuku suna shigowa, gwamna sannu gwamna da shigowa APC, muna ma maraba.
A ran nan na ji a teburin wani mai indomi, wani ji yake kamar ya sa kara ya dunguro ranar zaɓe kawai domin ya amfani da ƙuri'arsa ya wance kalar da APC da shugaban ƙasa Tinubu.
Ai wannan ko bi karkara ba faɗa suke da matarsa, ya fito da indomi kwararo zai sayar, ya hana ta a gida. An buga za a tadda wannan matsala ma zalimi ne a gidansa, kaji ko mu muna gane mai faɗa da APC, muna gane mai faɗa da
Na baba, na baba, duniya almara.
Saboda haka ya dafa indomin sa, duk abin da zai yi gama shiga gida a man rankwashi.
Kai na baba.
An mai son kuɗin jaraba ne ya hana gida, ya fito kwararo yana ciniki. Kai mai indomin, ka gyara halinka. Mu ba ruwanmu da wani kunji kunji, taron jama'a shine masallaci shine. Mutsiyaciya da aka yi sulhu, aka yi sulhu, aka gajira nan da aka zo sulhu ya ce to zan yi abu ɗaya yau.
Tofa.
Zan zama ma'aukacin ƙarya dan kowa ya kiyaye ni, in ba haka ba za a kashe auren nan ba, Kabiru.
Tofa. Ya ce zai zama mahaukacin ƙarya da ake yi shi.
Eh, ya samu uban ya buga da ƙasa ya baka shi kan tukunya aka dare. Ya kan wali ya samu nasa walin ya turmushe aka dare, aka ce ah to wani ya samu matsuwa. Idan da ɗure ɗuren ahar ice to in ba haka ne ba za ta bar gidan ba. Ka gani?
Kade batun bituwa babu ita, domin kuwa gwamnan jihar Bayelsa bayan bin ba'asin abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP, a ƙarshe ya tsallake ya bar jam'iyyar ya koma jam'iyyar APC. Abin da Garba Kore ya ce ya dace da ya taskance kansa a sansanin waraka, wato APC gidan shugaba Tinubu.
Abokin aiki, barka da shi da ma yau ma ka ji da farin cikin da muka tayi mu wajen 'yan jam'iyyar APC a ƙasa ko?
Kun make wani kenan kan hanya.
Ba wanda muka make sai wanda muka taimaka ya rayu. Ka san wannan gwamnan shi ma ya faɗo mana jam'iyyar APC a yau. A nan muke magana na ce da kai gwamnoni biyu suna kan hanya ba?
Ni na ɗauka al'amarin almara ce da ka saba bamu.
To jiya mun karɓi ɗaya, gashi yau mun karɓi guda ɗaya. Mai girma nan tawi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi gagarumin nasara mai girma a hawansa shugaban jam'iyya. Yanzu shi ma ya rungumi gwamnoni guda biyu bakin haye, sun zama 'ya'yansa, sun zama 'yan jam'iyyarsa, kuma sun zama abokan tafiyar wannan gwamnati. Za a gudu tare a tsira tare da girma da arziki albarkacin Annabi Muhammadu.
Cewa aka yi gwamnan Bayelsa Diri tare da 'yan majalisa sun fice daga PDP sun koma APC.
Ai shi ne makoma mai kyau, shi ne gyara, kuma sun taimaki kansu, sun taimaki siyasar su, sun taimaki jihar su, sun taimaki talakawansu, sun taimaki ibadarsu, addininsu, sun wa kansu gata, sun shigo taraga tawaga babban garke na jama'a wadda ake ginawa, ake gyara hanyoyi, ake gyara ƙasa albarkacin manzon Allah. Su ma suna daga cikin mutane masu kishin ƙasa da suka shigo. Za mu buga a yi abin da za a yi da mutanen da ba sa ƙaunar ƙasa Najeriya.
Alhaji Garba, kar ka manta ɗan da zai mutu laya ba ta masa magani.
Ai daman ba mu ce la taimar magani ba, mu ma ba mu ce muna ba da maganin mutuwa ba, Kabiru.
Duk wani tsalle-tsalle da neman nasara a jam'iyyar APC ana barin jam'iyyar gado ta yi musu rana, za su sha mamaki a wajen mutanensu.
Kullum kakan yi wannan magana, Kabiru. Kullum ta Allah an baka tarihin wani bawan Allah, wani attajiri.
To.
Ya gina gidansa lafiyayye, sai aka zo ana ta munna, wannan ya zo ya munna, wannan ya zo ya munna.
To fa.
Da wani bawan Allah ya zo irin mai karin magana nan sai ya ce Allah ya sa ka raina wannan gida ka raina girmansa. Sai ya kama shi da duka ya ce haba Alhaji, ba za ka gane wannan addu'ar da ne maka ba sai Allah ya ansa addu'ar tukunna.
Duniya almara.
Eh, ana nan sai mai gida ya samu kuɗi ya tsallake da ganguwa ya je ya dankare gida kaman goman wannan. Shikenan sai wannan bawan Allah ya bi shi wancan gida ya ce don Allah tsakanin wannan gidan da wancan wanne babba?
To fa.
Sai ya ce wannan ne babba. Ya ce to ai addu'ar da ne maka daman ka samu wannan kare na wancan, yanzu aka ce wancan zaka shiga ya ka kare na wannan kake so.
Alhaji Garba, kar ka manta sa'a ta fi sammako.
Kabiru, ina gaya mar wannan sai ya ce na ban maka tsohon, yanzu na fahimce ka. Eh, na mallaka maka tsohon, ai Hausa kai mai rikitarwa.
Alhaji Garba, ina so ka fahimci wani al'amari.
Ka saurara, kai ne zan fahimtar da kai, ba kai zaka fahimtar da ni ba.
Zare mu ji, amma ba lalle mu gane ba.
To shi waɗannan su ma Allah ne ya taimake su, gano gidan da ya fi nasu suka mallaka, suka fada suka bar tsoho. To ai ba zagin tsohon suke ba, ba raina tsohon suka yi ba. Tsohon ne ya zama, wato ya zama ci baya, an samu wanda ya ɗara shi kuma kima, kuma kowanne bawan Allah ka sani yana son ya fi jiya, kowa yana son ya fi jiya.
Abin da ake musu tsoro, kasi noman tashi da kota su shekara a gona su kare a ma'auna.
To ai shi dan adam ya tafi nema a makyakkyawan zato, Kabiru, ba buƙatar mummunan zato in ba mummunan zuciya ce ta game da shi ba. Kullum ta Allah dan adam in ya tafi nema addu'a ake masa, ana laba da sa'a.
Kokarin shigowa jam'iyyar ku, kuna tambayar laifin da suka yi a jam'iyyar?
Ai ba laifi ne yasa suke shigowa ba, dacewa ce ta suke shigowa da cancanta. Sun duba sun gano Tinubu da gaske yake wajen gyara ƙasa. Suka ce mu daina hassada, mu daina cin mutuncin shugaban ƙasar nan daga arewa, musamman kudu da arewa da ake kalmomi munana. Mutanen Najeriya kowa yana da irin iliminsa, hatta yanzu abin da muke abin kunya mu yan arewa cewa kullum ta Allah Yarbawa gashi gashi da sauran, suka ce to ba za a yi wannan da mu ba, ba za a ji wannan da mu ba, wannan karatun hassada ne, karatun kikijini ne, kuma Najeriya uwa ce guda ɗaya. Allah ji kansu Sardauna, sun wa ƙasa addu'a sun tafi. Mu ma muna nan muna ƙoƙarin mu haɗa kan ƙasa, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine ƙoƙarin.
Amma abin da 'yan Najeriya suke cewa, duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, dan Allah ya ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba, zai ba da labarin abin da zai faru a baya.
Ai ba wani mutum da yake noma da iya buburi, duk wani manomi bai yabi buri ba. Wanda iya buburi shi zaka gaya wannan. Mu ba ma yaban buri, mu manoma ne. Mu abin da muke kallo, Kabiru.
Na'am.
Wannan al'amari na siyasa kowa yana son ya yi ta ba ta ƙare masa lokacin da bai gama biyan bukatarsa da mutanensa ba. A wani yana da tarin aiki, jam'iyyar da yake ciki ta lalace, babu ita. Yanzu ɗin nan ma fa maganar da ake jam'iyyar nan, wannan gari a ware su a ce an kore su, wannan gari a ware su a ce an tsane su, suna da munafunci.
To da yake kana wannan magana, a nan jam'iyyar PDP ta dakatar da shugabannin jam'iyyar na jihohi guda biyu.
To dan Allah za ka ake ci gaba?
Saboda haɗa kai da APC wajen daƙile taron jam'iyyar da ake ƙoƙarin aiwatarwa.
Da motsi ne irin abin nan da ake cewa motsi baya hana mutuwa.
Tofa.
Bahaushe ya ce motsi ya fi laɓewa.
Ya Bature ya ce wa motion is better than hiding if you are not the wanted.
Duk cikin jam'iyyar PDP ba wanda ya kai Atiku buri, ba wanda ya kai Atiku burin ya gyara ƙasa ya ci zaɓe. Atiku da kansa ya ɗauki jam'iyyar nan ya jefar da ita, ya ce jama'a ga abarku nan, ni wannan matsala ta jam'iyyar PDP ta ishe ni, ta dame ni, na gaji da zama kullum sulhu kullum batawa, kullum sulhu kullum bata. Ai kaga mijin mutsiyaciya ma haka ya ce.
Ya mijin mutsiya ce me ya ce?
Ai mijin mutsiyaciya da aka yi sulhu aka yi sulhu aka gajera nan da aka zo sulhu ya ce to zan yi abu ɗaya yau.
Tofa.
Zan zama mahaukacin ƙarya don kowa ya kiyaye ni, in ba haka ba za a kashe auren nan ba, Kabiru.
Tofa. Ya ce zai zama mahaukacin ƙarya da ake yi shi.
Eh, ya samu uban ya buga da ƙasa ya baka shi kan tukunya aka dare. Ya kan wali ya samu nasa walin ya turmushe aka dare aka ci ah to wani ya samu matsuwa. Idan ga dure duren a har ice to in ba haka ne ba za ta bar gidan ba. Ka gani?
Wato kai dai al'amarin nan naku kawai dai ba za ku iya ba sai da karo karo.
A'a, daman kan ɗaki ai sai an taru, Kabir. Ai Najeriya kan ɗaki ce sai an taru. Ko yanzu dai ko ba ka so, Kabiru, ka ga yawa mahasadan APC yanzu Tinubu da mai girma nan Tawi da Abdullahi Umar Ganduje, tsohon shugaban jam'iyya na ƙasa, suna cike da farin ciki yau suna da gwamnoni ɗaya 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 guda 10, guda 24 ko da biyar ne ma.
Amma kar ka manta sau da dama yawa ba alheri ba ne.
A gurin mumune yawa alkhairi ne, shi yasa muke taruwa a masallaci. To kai baka zuwa masallacin Juma'a kenan, Kabiru, ko baka zuwa filin Arfa?
A wannan ibada ce, ya sha bamban da batu irin na duniya.
Kaga yawa alkhairi ne, kaga garin da ya yawa ya fi albarka, gidan da aka fi yawa ya fi albarka, masallacin da ya fi cika ya fi albarka, jana'izar da ta fi cika ta fi albarka. In ka je Ka'aba in ta cika ta fi albarka, in ka tafi filin Arfa ba irinsa a duniya saboda tarin albarka. Kabiru, kar ka sake suran gari.
To yanzu dai gashi batun da ake cewa jam'iyyar PDP ta dakatar da shugabanninta saboda tumurmura da a garin da kwakuda ba da kuke kwalla musu ba dare ba rana.
Ai kafin ta dakatar da su ma sun dakatar da kansu, sun gane ba jam'iyya ba ce. Ina musu murna, waɗannan ai sun zama tauraro. Nan tawi ka kai musu ziyara kuma ka gayyato su. Mun barka je ba mu ma je kai, muna gayyatar ku abokan arziki, abokan siyasa, korarrun PDP ku to APC, an gina muku gida. An gina.
Alhaji Garba, wane ne zai rake asara da guda in dai ba ya ta'u ba?
Ai ba mai raka asara da buɗa ko, ai ita ce PDP kenan, ita ake raka asara da buɗa, garin da ba kowa, garin da ba komai. Kaga mu ba mu yin bulayi bara a kufai.
PDP ta koma kufai, kuma duk wanda iya yadda zai bara a kufai shine mai bara da bulayi, haka Malam Alayi.
'Yan Najeriya sun ce ku gama tattara gaba ɗaya, kun tattara kanku a mahallaka.
To ai su suke ganin haka, jirgin Annabi Nuhu ma da aka kera shi kalilan ne suka hau, shauran suna dariya suna an hau shirman banza, su suka tsira ko masu dariya suka mutu, Kabiru.
Wai kai a tunaninka kana tsammanin APC za ta ƙara yin nasara a wannan ƙasa?
Muna da tarin ato, ga nasara ma ta tabbata, ga nasara tana ta tabbata, gwamnoni zuku-zuku suna shigowa, gwamna sannu gwamna da shigowa APC, muna yi mamara ba.
A ran nan na ji a teburin wani mai indomi, wani ji yake kamar ya sa kara ya dunguro ranar zaɓe kawai domin ya amfani da ƙuri'arsa ya wance kalar da APC da shugaban ƙasa Tinubu.
Ai wannan ko bi karkara ba faɗa suke da matarsa, ya fito da indomi kwararo zai sayar, ya hana ta a gida. An buga za a tadda wannan matsala, ma zalimi ne a gidansa, kaji ko?
Kai na baba, kai na baba.
Ba APC yake faɗa ba, mu muna gane mai faɗa da APC, muna gane
Na baba, na baba, duniya almara.
Saboda haka ya dafa indomin sa, duk abin da zai yi gama shiga gida a man rankwashi.
Kai na baba.
An mai son kuɗin jaraba ne, ya hana gida ya fito kwararo yana ciniki. Kai mai indomin, ka gyara halinka. Mu ba ruwanmu da wani kunji kunji, taron jama'a shine masallaci shine ka.
Alhaji Garba, kar ka manta dariya ba so ba.
Eh, dariya ba su lalle soyayya ba ce, amma akwai abin da yasa ake aiko.
A'a.
A to mu mun kallaci dariya a matsayin wani abu ne da ake kira fara'a. Kowa
To a nan kuma baban Bilyaminu wanda Maryam Sanda ta kashe wa ɗa ya ce shine ya nemi shugaban ƙasa ya yafe mata, a mata afuwa, a daina aibata shugaba Tinubu.
Wannan dattijo muna taya ka munna. Wannan dattijo muna taya ka farin ciki. Kuma ka cika dattijo. Idan ka nema
Alhaji Garba, a je a kashe masa ɗa ya kuma nema afuwa, anya wannan abin duba ne?
Alama ce ta Allah ya yarda da shi. Ai yayi koyi da Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kashe Sayyidina Hamza ai ya fusata, ko ga tarihi nan Kabiru, yan littattafan nan na gaskiya ko Kabiru.
Ka ce kai ma ka karanta Bari wa Biba.
Fusata yace zan kashe mutum kaza, sai Allah ya ce masa a'a, haƙura ka kashe guda, aka kashe maka guda kaza ka kashe, in ma da za ka haƙura ka yafe ka banni da su da yafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yafe musu. To Kabiru.
Na'am.
Ai wannan tsoho wannan ya kwatanta, kowa ya zagi wannan tsoho bai yi imani ba, bai san Allah, bai san halin manzon
Alhaji Garba, a kashe masa ɗasa kutun da guda kuma ya ce a fito da matar da ta yi wannan kisa, anya da wayo a nan gurin?
Shi ma yana da nasa laifukan, yana neman Allah ya maka gafara. Kuma ɗansa ai ba lallai ne ina wuta ba, ɗansa in ta ɗauro zina aljanna sakamakon rahmar da ubansa ya yi.
Wata kila da kawai kun san sana mai kan ba Yahude ne.
Kaga duk wanda ya saba Allah a nema masa gafara. Manzon Allah fa saboda mu nema mana istighfari. An yi istighfari ne saboda
To Alhaji Garba, ne maka albishir, yanzu dai Maryam Sanda ta fara zawarci, ƙofa a buɗe take, ka leƙa in kana da maganin wuƙa.
A shari'a ma mai aure ba zai je gunta zance ba, tunda an san abin da ya fusa ta ta yi abin da ta yi a baya, a samu mara aure.
Ka ce ya kai lagon maza ne kawai a gari.
A'a, ni rago ne, ni rago ne, Allah ba da sa'a.
Za ka zo in ka shirya zan baka ɗanka sakaifi.
Kai dai kai zaka shirya in baka ɗan kaskaifi. Ni rayuwata da ka ganta na kudure ta da 'yan mata na guda huɗu suna nan a gida muna salati.
Wai yanzu mata an ka huɗu kamar sarki a gari.
Kabiru, ai na bi sarki in na shiga gidana, sarkin da yake fama da haƙƙin jama'a da tarin tsummo kara a ka.
Daman ka fi gwamnan garin ku yawan mata, Alhaji Garba.
A to ai rabo ne, ko aljanna ma sai ga ta talaka ta fita mai kuɗi girma.
Na baba, na baba.
Eh, haka yake Kabiru, Allah ne yake iko sa, Allah muke sauraro, muna ta APC muna ta nan tawi muna.
To mai girma Sanata Barau dai an dawo gari.
Na gari na kowa mugu sai mai shi, Barau gwamnan gobe, Barau gwamna daga ikon Allah.
Har yanzu kana kan wannan matsawar, baka jin tsoro?
To me zan ji tsoro? Kayan wa na taba Kabiru? Ra'ayina nake faɗa ba, kowa ya faɗi nasa ko Kabiru?
To in ka ji wayarka tana ringi kwal da bad, kai ka neman rigima.
To ba komai, Allah yana ɗaga wayata Kabiru.
To fa.
Eh, Ubangiji da na ce Allah ya rabu ka ya ce kan kun bai kuni garban kore. Ai ni ina jin daɗin kyautar Ubangiji. Ka je kowa.
To da za a rufe mana?
To na gode Allah, muna ƙara godiya da jam'iyyar APC take ƙara cika Kabiru. Mutane sun gane gaskiya suna ta dawowa. Jiya mun karɓi 'yan majalisu da gwamna guda a jihar Kaduna, mun karɓi 'yan majalisu, yau ma gashi mun karɓi gwamna guda da 'yan majalisunsa. Gayya gaba ɗaya sun to wannan barka arziki da wannan siyasa tamu. Allah ka sa kowa ya gane. Ƙarshe dai kiran da muke ga ɗaiɗaikun jam'iyya masu tilan jam'iyya, wani gwamna ɗaya, wani gwamna biyu, to kar ku sake a yi babu ku, lokaci bai ƙure muku ba, ƙofa a buɗe take Kabiru.
Allah ya sa dai kubar da ake buɗewa a shiga APC a Kano ko kun je ta ki buɗewa.
In Allah da ni da kaina zan buɗe musu su faɗo.
In Allah ya yarda ran da ka je zaka buɗe, kai ma ba za ka gane ƙofar ba.
Ba komai, ai mu mun san ba mai tare mana tuwo, mai ba mu tuwon hannunsa baya gajiya.
A yi rusau a Kano sannan ka ce su zaɓi APC, kana so wannan jaraba ta hau kanku?
Kabiru, mu so muke Kano tafi da so muke Kano ta ci gaba, manya su koma cikin hayyacinsu. In manya suka rikice, sauran yara ba lafiya, Kabiru.
Wai idan ɗan jagora ya zabga wa makaho tafi, wa ke da laifin ya tsare ya bar shi a gefen rami?
Ko wannan ai sai a kira makawan da jagora, sai a yi shari'a. Ina ruwan Garba Kora, ina ruwan Kabiru?
Muna godiya.